Miƙe tsaye ne, ba ubanka bane. Inda ubanka ne ni zaka ji magana ta. Dan Kasim. Nayi da kai ka fita daga harkar yarinyar nan kaki. Kana so mu sa kafar wando ɗaya da kai ne?
Dan Allah ka yi haƙuri baba. Wallahi yarinyar nan soyayya muke da ita. Tana matuƙar sona, ni ma kuma ina son ta baba. Da Allah ka yi haƙuri.
Kai ɗan Kasim. To abin da nake so da kai. Ni Malam Musa. Kulwa ‘'yata ce ta ciki na. Na ce ma ka fita daga shirginta, ka daina zuwa ƙofar gidana gurinta, ka daina ziga min yarinya kana hure mata kunne. Nayi da kai ka fita daga harkar yarinyar nan kaki. To ina so in sanar da kai yau. Na riga na yi wa Kulluwa miji tun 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 tuni, kuma ba fashi, wannan auren an yi an gama, farilla tusa ga mai bacci.
Kada ka cuci zuciyar da take son yarka da gaskiya baba. Kai mana uzuri ka ga gudun ruwan mu tukunna. Dan Allah baba.
Na riga na ne mata miji tuntuni. Saboda haka ka fitar da harkar ta, ba kai ba ita. Ban yadda ba. Ko a nan ƙofar gidan ko a wani gurin, irin ku ne kuke hurewa 'ya'yan mutane kunne su shiga duniya a rasa inda suke. To ka fita daga harkar ta, ɗan Kasim.
Shikenan, ba komai baba. Kai haƙuri.
In ma da komai a gurin ka ne, amma ni a guri na wallahi duk ran da ka ƙara zuwa nan gurin da abin da ne maka, wallahi kai ka siya kanka.
Shikenan. Insha Allah.
Kar ka ganna kamar jemage, kar ka ganna kamar an babbake biri. Wallahi in na riƙe ka ba iya ƙwace za ka yi ba. Shige ka bar min ƙofar gida.
Na gode baba.
Kar ka ƙara zuwa min ƙofar gida. Za ki haɗu da fushina ne. Yar ƙanƙanuwar yarinya kamar akan ki na fara haihuwar 'ya'ya mata, ki dinga sa ni tsima. Kullum ni kenan baki na kamar ina waƙa, baki na kamar kare na cin fulogi, kullum ina ta mimi mimi da faɗa. Za mu gaure da ke ne.
Malam Musa, ina gida aka ce lalle Abuja in zo kana nema na, nace to.
Ko da tsohuwar dukiya. Ko da tsohuwar dukiya, ikon Allah. Ka zama kainuwa da shan Allah.
Ba da shan mutane ba. Malam Musa kenan.
Watan Alhaji Hudu.
Na'am.
Kai a tasowar da kai da ƙuruciyarmu, kusan ɗan tsiran da yake tsakanina da kai ba wani tsira ne mai yawa ba.
A ƙwarai ko.
Ni ma gwagwarmaya da na yi da talauci shi ya sa na kwakwaɓe.
Eh to ai wannan abu kaddara ne, limamin gari da daban giya. Eh, kaddara ne.
To abin da ya sa na tsaya ne nazari ne tunani ne tunani. Na ga wani abu na cancanta. Sai na ga yanayinka, yadda ka taso da rayuwarka da mu'amalarka da irin halayenka na kyautata a al'umma.
Na'am.
Wanda tun kafin kai ƙarfi haka ka tara dukiya.
Alhamdulillah.
Kake abubuwa na abun mamaki.
Wannan gaskiya ne.
A tarayya ta da kai.
To da fatan dai Malam Musa ba laifi ne maka ba, dan ni jikina ya sanyi. Ina fatan ba laifi ne ba.
Wallahi ba laifi ba ne.
To alhamdulillah.
Wani abu nake ƙoƙari ya ƙulli tsakanina da kai. To amma kullum in na yunƙuro zan faɗa sai in ta jin fargaba, in ta jin fargaba.
To Malam Musa, na san wane ne kai Malam Musa, ka san waye Alhaji Hudu tsohuwar dukiya. Tsakanin Allah da Annabi ai ƙauna ce.
Haka ne.
A'a.
To Hudu tsohuwar dukiya.
Na'am, saurara ka nake Malam Musa.
Ba wani abu ba ne.
Na'am.
Do Allah do Annabi, in na ɓata ma rai ko abin nan ya ma ciwo, dan Allah dan Annabi ka yafe ni. Mu kashe mu binne anan, daga ni sai kai.
Ba kowa daga ni sai kai, sai mahalicin mu. Kuma ni mai riƙe sirri ne. Kuma ina son sirru. Kuma na iya riƙe sirru.
Dama game da yar waje na Kuluwa.
Na Kuluwa ta wajenka?
Eh, shine nake ta tunani, nake ta tunani, nake ta saka a zuciyata. Me zai hana ka auri wannan yarinya domin alaƙa ta da dangantaka ta da kai ta ƙara kulluwa.
Malam Musa kenan. Malam Musa. Yo ai baka sani ba. Wannan abu ya zo a daidai, an ce mai ido ɗaya leƙa shantu. Ya ce dama ba sai ne kan ne ba, ɗaya ne da ni. Tun nake a son ambata wannan amma abu ya gagara.
Ai ni ina ji ka kyalkyale da dariya sai nake kamar ba da lashe ta yanko min a gada.
A'a, ai ka san ƙaurin maza ma turke ne, ai haka nake so da. Kuma na ji wannan abu, wannan kalma da ka faɗa sai na fara jin kunyar ka.
A'a.
A'a, wallahi na fara jin kunyar ka. Wani wasanni da muke duk za mu kaurace masa kuma yake nan ka zama suriki na.
Do Allah do Annaba, matsayin kana auren ɗiyata daban, matsayin dangantaka ta da kai daban. Wancan fage daban yake, wannan fage ma daban yake.
Cikin kashi uku na zubar da biyu, mu riƙa yin ɗaya.
A'a.
Ai aure aure ne, a'a. Kuma ka zama suriki na.
Mu haƙura ko.
A'a. Ni to ai ni ina ciki.
A tunda ka farta an gama. Ai na shiga iyaka wuya. Malam Musa kenan.
To Allah saka da alheri.
To madalla.
Allah ya sa kuma da mu za a yi. Allah ya sa da mu za a yi.
Wannan abu ai ya zama babban abu ne wanda ke ya kamace mu ɗauki himma a kansa mu inganta shi. Babu komai wallahi.
Duk abin da ka sani za a yi.
Na'am.
A yi wa yarinya bayani.
Eh.
Domin duk abin da na ce ina so shi take so.
To shikenan, nagode.
Na in abu baki kirin ne.
Eh.
Na ka na ce fari fan ne dai yadda za su yi ba mai masa ba.
To alhamdulillah, ai an samu tarbiyya.
Wannan gona ne mai na.
To alhamdulillah.
Tarbiyya.
To baba zan tafi. Ban ga ta zama ba an daura karya aure.
Na'am.
Eh, zan koma gida baba.
A da da.
A A ta yan bori an yi canjin kai. Wallahi ta yan bori an yi canjin kai.
Alhaji Hudu Abari.
A'a, zan tafi gida baba.
Ka kira ni da Malam Musa na da muka saba.
Ai kuma Malam Musa ta kaurace.
Ne Musa kai Hudu haka muka taso.
Haka muka taso, amma dai ni dai akan wannan mas'ala da ta kullu ta arziki. To baba, ko za a ce wannan baba zan ce baba Musa. Amma ni da yanzu da in ce masa Malam Musa in gaisa da kai. Haba, ai aure ya fi ƙarfin wasan rukuta. Ai ka zama uba. Ehe, ka zama uba, Allah ya saka da Ai na ji daɗin wannan abu.
Nagode, nagode.
Kai. Kai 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 kai. To shikenan, na baka lafiya. Na baka lafiya.
Daman ina so in tambaye ki, amma ina jin tsoro.
Haba Harira, ai tsakanina da ke ba wani ɓoye-ɓoye. Ki faɗa min duk ɗacinsa.
Wataƙila baki san zancen ba.
Faɗa min.
Jita-jita ni ma nake ji a nan garin. Wai da gaske ne za a baki Hudu tsohuwar dukiya?
Me? Ni? Wallahi in ma da gaske ne baba bai isa ba. Wallahi ba zan taɓa auren Malam Hudu tsohuwar dukiya ba.
To ai kin ji abin da nake jin tsoro. Na shiga uku. Amma dan Allah kake ce a guri na kika ji zancen, a baki na kika ji zancen. Kin ji?
Kai ki samu damuwa ba komai, bara ma in koma gidan.
Kulwa, babu abin da ya fi iyaye a duniya. Kina da ilimin addini, kina da na boko, kuma kin yi sauka a kanki, kina da hadda alƙur'ani a kanki. Saboda haka ki haƙuri, ki bi abin da iyayenki suka zaɓa miki.
Sai wahala ɗauka su cire ka a raina.
Kai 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 kai. Au. Biki san abin da ke tsakanina da ke ba? Shi ne kuka zo nan bayan gari kike saurara wannan? To ke ba ni da matsala da ke. Amma kai kuwa, ka ganka? Ka shedi an na ɗaya, an yi na biyu, wannan shine na uku. Kar ka yadda in sake ganin ka da yarinyar nan na huɗu. Idan na ƙara ganin ka da yarinyar nan, za ka gaya a ya zaki ka ji na gaya maka.
Ni dai dan Allah, duk wani wanda na ɓata rai a cikin wannan lamarin, dan Allah ya gafarce ni.
Haka ka ce, to ka ɓata mana rai domin mu manya suna kan wannan guri, suna son wannan guri ka ce za ka shigo, to ka kiyaye ta.
Wani tsohon dukiya, duk tsafinka.
Na saurara.
Ka fita daga cikin hanyata, ba na son ka. Ka ba na son ka, ka fita daga cikin hanyata.
Ƙuruciya ce. Eh, ƙuruciya ce. Shi yasa kike faɗa min haka. Amma ni ina so in gaya miki, ina ƙaunar ki, ina son ki. Kuma duk abin zaki ina nan akan bakana kan soyayya, kin ji na gaya miki. Kai ko kake yayi ni kan na gaya maka.
Kulwa.
Na'am Harira.
Da na sani da ban faɗa miki wannan zancen ba. Saboda ni na saka ki a cikin wannan halin da kike ciki a yanzu.
Babu ruwanki Harira, duk baba ya saka ni a cikin wannan bakin ciki. Wallahi gidanmu da ƙauyen nan duk sun fita a raina.
Kulwa, kada ki yi sabo mana. Ba fa abin da ya fi iyaye.
Ni yanzu a raina ɗan Kasim ne kawai a raina. Kuma wallahi in na ga ba zan same shi ba, kawai zan ba shawara mu gudu mu bar ƙauyen nan.
Ku gudu ku bar ƙauye. Gara da na ji zancen da kunne na. Gara da na ji zancen da kunne na. Kin ga? Daga yanzu sai in daina raɓar ki.
Saboda idan kun gudu, to za a ce da hannuna a ciki. Kin ga tafiya ta.
Haba Harira, ya za ki tafi? Haba Harira. Haba dan Allah ki tsaya, haba Harira. Kar ki tafi, dan Allah ki tsaya. Me yasa ki guduna? Ni fa ƙawarki ce, in ki guje ni ina zan sa kaina?
Kulwa, ya ba zan guje ki ba. Ni fa kin ga tsoron mahaifinki nake. Kin ga idan kika gudu babu wanda zai nema sai na kusa da ke. Da haka ni gaske tsoro nake ji.
Ai dan haka na zo gurin ki Kulwa. Yanda nake ƙaunar ki, kika zauna a zuciyata, kika shiga cikin birnin makogoron zuciyata, kika da su. To ba na san abin da zai bata miki da domin duk abin da ya taba ki ya taba ni, abin da ya shafe ki ya shafe ni. Kuma wannan alaka ta tsakanin da ke mun faro ta ne tun muna ƙanana da mahaifinki. To idan Allah ya tabbatar da auren nan shikenan, sai in ji kamar na yi haji da umara ran da aka ce a yiriri, to shikenan. Kuma albishirinki Kulwa, idan Allah ya tabbatar da wannan abu, ina nan na so miki wani katon bargo mai bayan damusa mai laushi, wanda lokacin sanyi kina jawa kika take da kawuwanki kika rufe jikinki. Haba, shiru kake ji, malam ya cinye hirwa. Kuma ki san wani abu, a gidana ba a kaza mace ma. Duk ranar Laraba ana dafa shinkafa da miya da nama zuku zuku, ki cike koshi ki hani'a. Duk ranar Asabar za a sha shayi da kwai, kwai kamar guda biyar za a jana'iza su, a rushe su a kofi, a kada a kada a soya ci. Me yafi wannan daɗi? Duk abin da ya sani na jin daɗi a shi a gidana. Allah ya bani arziki, Alhaji Hudu tsohuwar dukiya, daga nan har birnin san har gaban gabas an riga an san ni. Ko Audu dan warbai mai kyauta mai zakka da bakin ka tafi ila bai fi ni kuɗi ba. A soya.
Da Allah gafara can. Ƙarfe mutane baki. Ban saka kamar yadda bana son mutuwa ta. Me zan yi da kai?
To.
Ina ma kana da zuciya, da sai in zage ka nan ka daina kula ni.
Rere re sa dan duniya ya ga sabon kabari, ya ce rere da ita kwanciya sai mun zo. To ai ni ke yarinya ce, duk abin da kika faɗa ba zan damu ba. Ta yaro kyau take ba ta karko. Ƙuruciya ce. Ƙuruciya ce, ina nan ina son ki har lokacin da Allah zai kawo ɗaurin aure na tsakani na da ke, a ce ga ɗaura wani aure. To nan buri na ya gama cika a duniya. Amma duk wani maganganun da ke faɗi wallahi ba sa raina, ba sa zuciyata, ba kuma zan damu ba. Zaki ma kin zaga ɗaura kika kan wa'insu wani ma ban damu da su ma sun zage ni. Ballantana ke da damu da ke. Haba baby na. Haba. Wannan sai ka ce an hakika ta da mujiya? Wani irin bakin jini ne wannan haka?
Salamu alaikum. Inna! Inna! Inna!
Wai me ne kake kawo kira na ne? Me ya faru?
Wai shin da gaske ne baba ya ba da ni ga da tsohuwar dukiya?
Da gaske ne. Da gaske ne, ba ƙarya aka yi ba. Kin ka ƙara ta ne? Ai man ka shedi garan mako, uwata za ta yi min ka shedi ko?
Haba malam. Dan me yasa zaka dage akan sai ta auri Hudu tsohuwar dukiya? Da kamata yawa yarinya na auren dole ba. Saboda auren dole shine yake sa yara suke shiga yawan duniya.
To na fuskanta. Watan kin kawo magana gantali, ke gantalin kike so ta yi. To ko ta ki ko ta so, ko ke kina so ko ke ba kya so, ke da kika haife ta ba ta da mijin da ya wuce Malam Hudu, Alhaji Hudu tsohuwar dukiya. Ki gaya kuma duk wanda za ki gaya na yanke hukunci. In ba ma Hudun ba duk karkaran nan wa zai kwashi wannan? Mu da muke so mu lallaba mu kai ta inda asirin mu zai rufu.
Yarinyar nan fa idan ta gyaru mu ne, in ta lalace mu za mu fi kowa jin bakin cikin lalacewa.
A to, ni tso kike da malafa ina kallon ki. Yanzu na haska cocin ɗina na gano ki muraran ke kike ziga wannan yarinya. Wallahi ke kike ziga ta.
Ta haƙuri malam, ni shawara nake baka, yarka ce.
Haka ne mana, tunda har na gano wannan abin, ki kiyaye ni suwai ba ke ma auren ki yana rawa. A kowane lokaci zan iya miki ta turawa fitan go.
Baba, ka yi haƙuri ga auri wanda nake so. Ba na son Hudu tsohuwar dukiya.
Ko kina so ko ba kya so fa, sai kin auri Hudu tsohuwar dukiya. Domin na riga na ba da ke. Kuma wuyan kin nuna min ke kin zama jan wuya, wuyan ki ya isa yanka ko? Kin zama mai wuyan bijimi ko? Ko? To wallahi ko mai wuyan bauna kika zama a gidan nan, ni da ke ne, sai na ci mutuncin ki, sai na tattaka ki akan auren Hudu. Na ba da ke ga Hudu tsohuwar dukiya kurum. Shine magana gaba ɗaya kenan, haihuwa da hanji, ba wani go in koma baya ko in koma gefe. Na fito magana ɗaya nake yi.
Ya kamata malam da gaskiya a duba.
A sai ku ta yi.
Ya kamata dai a duba.
Sai ki ta yi. Karuwa ta ji mai wa'azi a bakin bata, ta ce sai kai ta yi, ni ka gama a bidi babban layi na yi. Allah.
Ba shi kenan, ki yi haƙuri. Mahaifinki ne.
Kar ma ta haƙura, ta rufe ni da duka.
Ki yi haƙuri. Duk abin da mahaifinki ya ce ki yi, ki yi. Ko ba gaskiya ba, ki yi haƙuri.
Inna, na san kina so na, kuma kin iya bakin ƙoƙarinki. Zan yi tunani a kai. Zan yi shawara.
Aw, shawarar ki ta banza ce. Ni yanzu kamata ƴata in ce gashi ne miki miji, har ki ce za ki shawara kamar wacce aka haifa a Majalisar Ɗinkin Duniya. Ba fa cinikin gona ake ba, ba cinikin gida ake ba. Ki gane ki ta yi miki rauni.
Kulwa.
Na'am, inna.
Har yanzu kukan kike yi? To ko zaki kukan jini ko zaki na majina. Babanki ya riga ya aura miki Huɗu tsohuwar dukiya.
Dan Allah inna, ki taimaka a bani ɗan Kasim.
Zan gaya miki, babanki ko mutum ko arjan, babu wanda isa ya sauya babanki ra'ayi. In ya gaddame ya gaddame kenan. Da Allah zuwa masa gaddama. Ko za ki miƙe ma ko tashi mu tafi. Wanda ya fi miki sauƙi kenan, ko ki yi haƙuri, kin ji? Ki yi haƙuri.
A ce mata yana ce za ta kai waye waye ka mutuwa wannan ba.